Jirgin dai ya taso ne daga garin Gurin jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya, kuma ya gamu da haɗarin ne a kan mahaɗar da ke kan titin Ahmadu Bello cikin garin na Kano a tafiyar da bata wuce mintuna 5 ya ƙarasa tasharsa ba. Lamarin dai ya faru da misalin ƙarfe 5:50 na safiya, kamar yadda wasu ganau suka shaida mana. Sun ce jirgin na kan wucewa mai motar ta ɗaukar ƙasa ya gaza tsayar da ita har sai da ya cimma ɗaya daga cikin taragon jirgin, kuma hakan ce ta sanya wasu ɓangarori na jirgin suka sauka daga kan kwangirin da yake tafiya. Duk da dai jirgin bai kwanta ba, kawunan jirgin sun tsinke daga jikin junansu, yayin da ita kuma motar tifar ta ɗaukar yashi ta kwankwatse har ma matukinta ya samu munanan raunuka. Duk ƙoƙarin tattaunawa da mahukunta da ke kula da tashar jirgin na ƙasa a nan Kano ya ci tira, sakamakon ƙoƙarin tattara bayanai da suka ce suna yi har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, kuma sun ce sai sun samu umarni daga kwata suke yin magana. Ko da dai sun ce a iya cewa lamarin ya zo da sauƙi idan an kwatanta da yadda irin wannan haɗari na jirgin ƙasa ke faruwa. A ɓangare guda kuwa, direban motar na hannun jami'an 'yan sanda da ke kula da tashar jirgin ƙasan ta Kano, sun kuma ce suna ci gaba da gudanar da bincike kansa bayan da suka kai shi asibiti aka duba lafiyarsa. To ba dai wannan ne karo na farko da ake samun makamancin irin wannan haɗari na jirgin ƙasa, musamman a kan wannan gaba da ke titin Ahmadu Bello a cikin birnin Kano ba, domin ko da a shekarun baya ma an samu makamantan irin wannan haɗari a kan wannan wato mahaɗa, wacce idan ban manta ba shekaru ko kusan 15 suka gabata an taɓa samun irin wannan haɗari da ya yi sanadiyar lalacewar wata ƙaramar mota kuma har ya jawo asarar rayuka. Sai dai bamu sani ba ko watakila wannan ya zama mataki na ƙarshe da hukumomi ya kamata su ɗauki mataki a kai, musamman akan wannan mahaɗa gabar da wannan lamari ya faru na haɗarin jirgin ƙasa da aka samu a jihar Kano a safiyar wannan rana ta Laraba. Ƙarshen rahoton kenan, Fati Yusuf Bichi, Tambarin Hausa, daga Kano a Najeriya.